Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To.
Ka dawo?
Eh. Ya na ganke kaɗai a gida?
Eh, a ɗazun nan ne Nafisa ta fita.
Ta fita kuma? Sau nawa ina miki magana game da irin barinta tana fita ɗin haka?
Ai ni bana son takura mutane.
Takura mata ko killacewa? Ai tsayawa kina lura da inda take zuwa da kuma lokacin da take fita. Wannan ai shine gata. Kin ba abin da ke faruwa a ƙasar nan.
Eh to, na ga ba ita kaɗai ta fita ba.
Da wasu ka fita?
Faruk.
Ok, to. Sauki sauƙi dai, amma gaskiya bana so ki dinga barin tana irin wannan fita, kin ji?
Ta.
Sai ka fito. Mene maka Yazid? Kar ka manta, soyayya muka yi da kai ba ƙiyayya ba. Sannan ban taɓa tunaninka da sharri ko da wani mummunar abu ba tsawon rayuwar da muka yi da kai.
Ni kuma kullum cikin tsanarki nake. Ina takaicin samun farin ciki da kike yi da kalamaina a baya.
Dan Allah Yazid, ka bar nan tafi gida ba sai kai min komai ba. Ka bar na tafi da mamakin rashin soyayyar da ka nuna min. Dan Allah.
Ke shashasha ce. A ina kika taɓa ganin mutum ya ɗana tarko fiye da shekara ɗaya? Ya kama sannan ya bar abin da ya kama ya tafi ya gudun masa. Zan ɗaure ki da wannan kacar har sai lokacin da na cimma burina.
Kada ki ce min har yanzu ba su dawo ba.
Wallahi har yanzu ba su dawo ba. Ni da kaina mamaki nake ta yi ta yaya har yanzu ba su dawo ba.
Ina zuwa. Bai kamata a ce ba su dawo haka ba, amma bari in kira waya.
Salamu alaikum, Daddy.
Amin alaikum salam. Ina kuke ne?
Eh, ina hanya yanzu haka.
Amma dai ka tabbatar min da cewa kuna tare ko?
Tare da wa?
A'a, Zainab ta ce min tare ku fita da Nafisa.
Au, eh, haka ne, tare muka fita muka je unguwa. Ga ta nan ma tana gefe na tana zaune a mota.
Ba ni ita mi magana.
Hmm? Me kace?
Cewa ne ka bani ko da ke bar ma kawai idan kun dawo mai magana.
Okay.
Suna hanya suna zuwa.
Nafisa, waya ki ɗauka mana. Ki ɗau waya mana jikina ina da Allah.
Ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna.
A duk lokacin da nake maganar ka, kawai sai an ga kiranka a cikin wayata. Duk lokacin da kake min irin waɗannan kalaman, sai in ji ni kamar wata sarauniya, kamar na fi kowace mace. Tun ƙarfe nawa? To shi kenan sai na zo.
Amma yanzu ya zan in fita daga gidan nan? Faruk. Faruk shine makullin fitana daga gidan nan. Bara in same shi.
Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. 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 Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai, ina mafita ne, mafita, ina mafita, na ce ina mafita.
Hello? Da Allah malam gana ƙofar gida. Okay.
Boy, haka.
Wallahi fa ya ne.
Ba dai sai yanzu ka zo mu je ba.
To baka san ma na Abba Jamil. Tafiyan nan ba ina gaskiya ba za ma ta yi ba.
Saboda me?
Saboda gaba ɗaya jikina ya riga da ya mutu wallahi jikina duk yayi sanyi na gaji.
Amma me ya rinjayi tunaninka akan haka?
Nafisa.
In dai Nafisa ne, babu ranar da zaka daina fama da takaici a kanta. Kullum kana tattare cikin baƙin ciki a kanta. Kullum kana tafe da nadama.
Jamil, ko me yasa kake faɗan irin wayannan mugayen kalaman akan Nafisa ne? Me yasa dan Allah?
Akan Nafisa, matuƙar baka cire al'amuranka daga cikin nata ba, ba za su taɓa daina lalacewa ba.
Jamil kenan. To ai abin da baka sani ba shine ba ni ne nake sawa zuciyata san Nafisa ba. San Nafisa ne yake shiga zuciyata ya tare min yawa. Na rasa yanda zan yi. Gashi yau a dalilin haka Nafisa ta sa na aikata abin da nake tunanin zai iya zama matsala tattare da rayuwata. Ɗazuwa ta same ni ina wankin mota a compound. Ta umarce ni da in raka ta unguwa. Na sha mamakin haka. Duk da ni ne nake bibiyar Nafisa, ita kuma tana wulaƙanta ni. Amma sai gashi Nafisa da kanta ta zo gurina tana neman alfarma.
Yana kamar baka yi maraba da zuwa na ba.
Nafisa, saboda me kika ce haka? Bayan duk duniya babu wacce ta san zan in na ganta a kusa da ni zan yi farin ciki kamar ke.
To me yasa ko sallama ta baka amsa?
Mamaki ne kawai ya cika min ciki. Saboda ni gani nake kamar ban kai matsayin da zaki zo gurina ba.
To ka ɗauka ka kai tunda na zo neman alfarma a gurinka.
Alfarma?
Ƙwarai kuwa, alfarma nake nema a gurinka.
Nafisa, ki hanzarin sanar da ni alfarmar da kike nema a gurina, ni kuma zan miki.
Akwai wata ƙawata da muka yi alƙawarin zan je gurinta. Ka san yadda baba ya matsanta akan rashin fitana. Yanzu idan na ce zan fita, Anti Zainab ba za ta bar ni ba.
Wannan gaskiya ne, haka ne. To amma ke yanzu me kike so?
So nake kai wa Anti Zainab magana. Ka ce mata za mu fita tare da kai. Idan ya so ko a ƙofar gidan ne sai ka ajiye ni. In na gama sai in kira ka zo ka ɗauke ni.
To wannan ai mai sauƙi ne Nafisa. Ni da na daɗe ina bara samun dama irin wannan, kuma gashi yau Allah ya kawo mu, kar ki damu. Mu je ciki zan samu Aunty Zainab zan sanar da ita, kuma insha Allah na san za ta yadda. Mu je.
To ka an ƙara su goge maka ko?
A'a.
Ni zaki zo la? Ke dai mu je kowane sanar da ita kanki dawo. Mu je.
Kayan sun zo? A haba dai. To shi kenan. Babu damuwa. Allah ya nuna mana lokacin. Ai na fi kowa jin daɗi ma. To shi kenan. To shi kenan.
Anti Zainab.
Ka ku bari mamaki ya tarnaƙe ni mana yaran nan. Ku ne a tare yanzu ina ganin ku haka?
Anti kenan. Ai dama lokaci ne. Kuma yayi, saboda haka zaki ci gaba da ganin mu a tare. A yanzu ma wata alfarma muka zo nema gurinki. Wata unguwa muke so mu je, shine muka ce bari mu zo mu miki bayani ko?
Amma kuna da tabbacin cewa Alhaji baya so ta dinga fita?
Mun san da haka, Anti Zainab, shi yasa ba mu mishi magana ba. Amma na san idan kika ce mishi da ya fara kuma ka fita, ba zai faɗa ba insha Allah.
Shi ya sa kika zo da shi kenan.
Anti Zainab, a'a, dama mun shirya tare za mu fita. A yanzu dai kawai dai ki ba mu izini mu fita ɗin insha Allah, kuma ba za mu daɗe ba za mu dawo. Ko?
Ku tabbatar da cewa za ku dawo da wuri kafin ya dawo gidan nan.
Insha Allah.
Mu je ko?
Bara in je in shirya in fito sai mu tafi.
Okay.
Kai, yaro, ina kake kalla? A gaban antin taka?